Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar, 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya yi kira ga ƙasashen nahiyar Afirka da su magance matsalolin tattalin arzikin yankin. Shettima ya jaddada buƙatar samar da sabbin hanyoyin bunƙasa ci gaba da wadata a nahiyar ta Afirka. Ya ce hakan zai samu ne ta hanyar bunƙasa tattalin arzikin yankin. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP a hukumance. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Juma'a. Gwamnan ya miƙa godiyarsa ga jam'iyyar bisa damar da ta bashi, musamman na zama gwamnan jihar Kano. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana cewa jam'iyyar PDP na nan daram kuma a shirye take ta baiwa masu sukar ta mamaki gabanin babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ya bayyana hakan ne a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na yankin kudu maso yamma da aka gudanar a Abeokuta a jihar Ogun. Makinde ya yi watsi da iƙirarin cewa jam'iyyar ta mutu, yana mai tabbatar da cewa jam'iyyar tana nan a raye kuma za ta yi abin a zo wato da ya dace. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas LASTMA ta tabbatar da mutuwar wani direban babbar mota tirela bayan wani karo da manyan motoci biyu suka yi. Mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman kan harkokin sufuri Mr. Sola Giwa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a Legas. Giwa ya ce haɗarin ya faru ne a gadar Otedola da ke daura da babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Gombe ta kuɓutar da wani shugaban al'umma da aka yi garkuwa da shi mai suna Honorable Hassan Reuben, mazaunin ƙauyen Nahuta Tola a ƙaramar hukumar Kaltungo a jihar. Rundunar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a. Ta ce an yi garkuwa da shi ne a ranar 20 ga watan Janairun nan, inda kuma ta kama wasu mutane uku da ake zargi da hannu wajen aikata laifin. Duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.